الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياه نعبد وإياه نستعين، إله الأولين والآخرين، خالق السماوات والأرضين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya ba mu aron rayuwa muka kai lokaci irin wannan. Muna roƙon shi kuma ya karɓi dukkan ayyuka da muke yi, sannan kuma ya sa mu dawwama akan ayyukan har ranar da za mu koma zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Akwai uzuri da ya bijiro wa malam wanda ya kasance ya zama sanadi ko dalili na rashin kasancewan shi tare da al'umma a wannan lokaci a wannan wuri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sauwaƙa mana duk uzurori waɗanda za su iya hana mu ayyuka wanda suke abun so ne gare shi subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya azurta mu da ƙarfin gwiwa wajen yin ayyukan da suka dace, ya kuma karɓa daga gare mu. Daga cikin ginshiƙai wanda addinin Musulunci yake ginuwa a kai akwai ƙaddara. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi tambayoyi kan waɗansu al'amura, wanda a nan ne ma malamai suka ce Musulunci na da martabobi daban-daban, la'akari da tambayoyin da kuma ansoshin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar mashi Jibril ɗin. Kamar yadda malamai suke yawaita kiran hadisin, sukan ce hadithi Jibril, hadisin mala'ika Jibril. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya zo ya tambaye shi ya ce menene Musulunci, sai ya faɗa mishi waɗannan filoli da aka gina Musulunci a kai. Sai ya tambaye shi menene imani, ya karanto mishi ginshiƙai ko kuma shika-shikai waɗanda suke tabbatar da mutum ya kasance mutum ne mai imani. Sannan sai ya tambaye shi menene ihsani, kyautatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi ansa. Sannan sai ya tambaye shi tambaya ta ƙarshe, alamomin da za su tabbatar da tashin alƙiyama ko kuma da suke nuna kusancin tashin alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mishi ansoshin tambayoyin shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mutumin ya tafi, sun man talaka, in ji Sayyidina Umar, tunda hadisin Sayyidina Umar ne, bayan ya tafi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Umar, atadri man sa'il, shin ka san wannan wanda yake tambayan nan? Sayyidina Umar sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi su ne suka fi sani. A wani ruwayan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ku bi shi, ku je ku gano wane ne ko ku dawo da shi. To ko da suka tashi suka bi shi, ya riga da ya sha kwana, ya ɓace, mala'ikan Allah ne. Sai suka dawo suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu gan shi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innahu Jibril, ai wannan da ya zo kuka ga yayi tambayoyin nan mala'ika Jibril ne. Atakum, ya zo gare ku ne, yu'allimakum dinakum, domin ya karantar da ku addininku. Wato abin da ya faru gabanin ma zuwan mala'ika Jibril ɗin, a wani ruwayan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masahabban yayi ku yi tambaya, ku tambaye ni, suka yi shiru. Ku tambaye ni, suka yi shiru. To sai Allah ya aiko mala'ika Jibril ya yi waɗannan tambayoyin. Kamar yadda na faɗa, malamai sai suka ce to Musulunci na da martabobi, martabobi guda uku. Martabar Musulunci shine wanda ya yarda da waɗannan shika-shikai guda biyar na Musulunci. Ka yi imani da Allah, ka yi kalmar shahada.
Ka yi imani da sallah kuma kana sallah, ka yi imani da azumi kuma kana azumi, ka yi imani da haji kuma in Allah ya hore maka kana zuwa ko kaji ko kana da niyyar zuwa, ka yi imani da zakka kana bayarwa ko za ka bayar. Sannan kuma waɗannan su ne shika-shikai guda biyar ɗin. To duk wanda ya yarda da waɗannan to ya shigo cikin musulunci. To martaba na gaba bayan mutum ya musulunta, akwai martaba na biyu wanda malamai suka ce ita ce martaba ta imani. Mala'ika Jibril ya tambaye shi menene imani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu abubuwa guda shida waɗanda su ne ginshiƙai waɗanda suke tabbatar da imani. Ba iyakansu ba kenan, akwai wasu, kamar yadda hadisin Abu Huraira ya tabbatar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa imani na da rassa daban-daban, rassa 70 da 'yan kai. Idan muka ƙara dubawa ma za mu gane cewa tunda malaman addini sun ce duk inda ka ji an ce 70 da ɗoriya ko kuma 100 da ɗoriya a hadisi, to yana iya yiwuwa ya wuce adadin, ana so a nuna maka na da yawa ne. Saboda haka rassa na imani suna da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin shi Abu Huraira sai yake cewa imani na da rassa 70 da ɗoriya. Shine har aka samu wani malami ya rubuta littafi wanda ya kawo rassa na imani daban-daban. To daga cikin rassan imanin masu girman masu ƙarfin gaske wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa guda shida a wannan hadisin, na ƙarshe sai ya kawo yadda ko kuma imani da ƙaddara. In an ce imani ana nufin abin da ka ƙudurta a zuciyanka wanda gabanka ma suna tabbatar da hakan. Ya tambaye shi menene imani, bari mu kawo su guda shidan. Ya ce shine ka yi imani da Allah, da mala'ikun shi, da littattafan shi, da manzannin shi, da ranar ƙarshe, sannan ka yi imani da ƙaddara, alheri da sharri, mai ɗaci da mai zaƙi. To ina so in ɗan yi tsokaci ne in tunasar da kaina da 'yan uwa dangane da wannan na ƙarshen, domin so da yawa akan ɗan yi kuskuren fahimta na wannan reshe na imani, kuma reshe ne mai matuƙar girma, wanda akwai hadisin da Abu Dawud ya rawaito wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana mai ban tsoro, wanda yake cewa idan da za ka ciyar, kusan ƙarshen hadisin kenan, ya ce idan da za ka ciyar da dukiya na zinare da zai kai girman dutsen Uhud. Dutsen Uhud na da matuƙar girma, kusan kilomita 7 ne idan ka miƙe kamar yanzu zuwa ƙarshen masallacin nan, to kilomita 7 ne dutsen Uhud da 'yan kai. Idan kuma sama ne wajen mita 3,000 ne da 'yan kai. To Annabi ya ce idan da za ka ciyar da dukiyarka ta zama na zinare kamar dutsen Uhud, ta kai girman dutsen Uhud, Allah ba zai karɓa ba idan har ba ka yi imani da wannan ƙaddarar ba. Ƙaddara ya koyan wa abu na farko da ya kamata mu fara sani dangane da ƙaddara shine ƙaddara sirrin Allah ne, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa. Akwai kuma marfu'an maganan Sayyidina Ali har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa Annabi ya ce ƙaddara sirrin Allah ne. Shi Abdullahi ɗan Abbas da ya faɗi haka sai yake ce duk wanda ya yi ƙoƙarin shishigi domin gano ƙaddara har ƙarshe ya zurfafa, to ƙarshenta zai zo ne ma bai yarda da Allah Maɗaukakin sarki ba. Saboda haka iliminmu yana da iyaka, musamman idan aka zo magana kan ƙaddara. Ƙaddara na da wasu ginshiƙai guda huɗu wanda ake so na farko ka fara yadda da su. Ginshiƙi na farko shine ya kasance ka yadda Allah yana da ilimi. Ilimin abin da ya faru a baya, ilimin abin da zai faru a gaba, ilimin abin da yake faruwa a yanzu, da ilimin abin da ba zai faru ba, inda zai faru yaya zai faru. Abu na farko kenan, ilimin Allah ya mamaye dukkan wani tunanin ɗan adam.
Ginshiki na biyu da ke tabbatar da imaninka da ƙaddara wanda ya zama wajibi a kanka shine ka yadda cewa duk wani abin da ke faruwa da abin da ya faru da abin da zai faru yana nan a rubuce. Yana nan a rubuce a Lauhil Mahfuz. Hadisi ya tabbatar mana da wannan. Waccan na farkon ilimin Allah, ga ayoyin Alkur'ani birjik bila adadin da suka yi magana kan ilimin Allah. To ginshiki na biyu mai muhimmanci shine ka yadda cewa duk wani abu da ke faruwa da ya faru da zai faru yana nan a rubuce. Hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, yake ce mana Allah mai girma da ɗaukaka abin da ya fara halitta alƙalami, sai ya umarci alƙalamin da yin rubutu na rubuta duk wani abu da zai faru tun daga farko har ƙarshe. Saboda haka komi na nan a rubuce. Yanzu ɗaga wannan da na yi na ɗan ajiye shi a nan, an rubuta shi shekara 50,000 tun gabanin Allah ya halicci sammai da ƙasai. A namu calculation ɗin ne? Ba a namu calculation ɗin ba. A naka calculation ɗin 50,000 a shekara, kai yanzu zaka ce shekara kwana 300 ne da ‘yan kai ko? To lissafin Allah ba irin naka ba ne, ba irin nawa ba ne. Ya danganta wani irin ma lissafin aka ɗauka na Allah. Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Zaka iya ɗaukan wannan misalin. Alfa sanatin mimma ta'uddun. A naku ƙidayan kwana ɗaya a wurin Allah shekara 1,000 ne. A naka lissafin kenan. A wani ayar kuma, a wata ayar Allah mai girma ɗaukaka yake cewa ka 50 alfa sana. Kwana ɗaya a wajen Allah kamar shekara 50,000 ne naku. To idan muka ɗauki misali na shekara 50,000 ɗin kwana ɗaya a wurin Allah, idan ka ce za ka ƙiyasta shekara 50,000 gabanin a halicci sammai da ƙasai, a namu calculation ɗin shekara nawa zai bada? Shekara kusan biliyan 900 da miliyan 12. Tun gabanin a halicci sammai da ƙasai Allah ya rubuta cewa, ko ya umarci alƙalami da rubuta cewa in ɗauki wannan abin zan ajiye a nan. To abu na biyu kenan kan cewa komi na rubuce. To tunda komi na rubuce, yanzu mutum zai iya tambaya, ai addu'a kuma an ce tana canza ƙaddara, to ta canza abin da aka rubuta kenan? Haka ne? A'a, sai mu ɗan ƙara zurfafawa kaɗan domin ƙoƙarin fahimtar yaya rubutun yake. Na farko dai, wannan alƙalami da ya rubuta abin da Allah maɗaukin sarki ya umarce shi da rubutawa na Lauhin Mahfuz yana nan, ya ƙunshi dukkan abin da zai faru. Akwai rubutu na biyu. Rubutu na biyun kuma shine lokacin da aka fara haɗa bawa a cikin cikin mahaifiyar shi. Shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, yake faɗa mana ana haɗa ɗayanku ne a cikin cikin mahaifiyar shi kwana 40 yana matsayin nuɗufa. Sannan sai ya ƙara kwana 40 yana matsayin mudgha, gudan tsoka kenan, alaƙa afwan, jini, gudan jini. Sannan sai ya ƙara kwana 40 ya yi transforming ya koma almudgha, gudan tsoka kenan. Kwana 120 kenan ko? To manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai a aiko mala'ika ya zo ya rubuta abubuwa guda huɗu na wannan bawa. Me zai rubuta? Bi katbi rizqihi, arzikin shi, wa ajalihi, da ajalin shi, yaushe zai mutu, wa amalihi, da ayyukan da zai aikata a rayuwar shi, wa shaqiyyin aw sa'idin, shaqiyi ne shi, shaqiyi a nan yana nufin dan wuta ne ƙarshen shi, aw sa'idin, ko dan aljanna ne. Rubutu na biyu kenan. To wannan ya saba ma wancan na Lauhin Mahfuz ko kaɗan? Ko kaɗan bai saba ba. Abin da ke faruwa shine Allah zai ba da access ne to waɗannan abubuwa guda hudun na shi wannan bawan ga mala'ikan da zai zo ya rubuta. Amma ba comprehensive rubutun da ke Lauhin Mahfuz ba ne. Wannan selected portion ɗin kaɗai aka ba mala'ikan ya zo ya rubuta.
Sai rubutu na uku. Rubutu na uku shine 'yan kwanaki can muka azumci watan Ramadan. Goman ƙarshe mun tashi muna ta sallan dare domin muna so mu riski dare ƙwaya ɗaya. Daren da yake kimanin sama da watanni 1000. Allah ya ce, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Ya fi watanni 1000. So ka ce ma watanni 1000 ne kuskure ne. Allah cewa ya fi. Nawa ne ba mu sani ba. Amma dai ka kimanta yanzu misali watanni 1000 kamar yadda malamai suke faɗa, shekara 80 da 'yan kai. Abinda muke ta ƙoƙarin riska kenan, shi yasa muke sallar dare a watan Ramadan ko? To idan ka riski wannan daren, ana cewa daren Lailatul Qadr, daren ƙaddara. Allah maɗaukin sarki yake ce mana fiha yufraku kullu amrin Hakim. A cikin wannan daren ana tabbatar da dukkan wani abu da aka hukunta. Sai ka yi addu'a, ya Allah ina son kaza, ya Allah ka yaye min kaza. To sai Allah ya tabbatar da wannan addu'ar taka. Sannan akwai rubutu na huɗu. Rubutu na hudun shi kuma wannan shi ake cewa rubutun al'amarin da ke faruwa a rana. Misali kamar yau Juma'a, zan zauna a kujeran nan, zan yi nasiha wa kaina da kuma 'yan uwana. Wani dalili ne. A tsari ba ni nake zama nan ba, amma sai dalili ta sa ni ke zaune yanzu a wajen. Yau abin nan kuma ya faru, a yau aka samu wannan uzurin, bai ma wuce awa 2 ko 3 da suka gabata ba. Uzurin da Allah ya bijiro wa malam ya sa bai samu zuwan ba, ni sai ya ce in zo. Kun ga a yau aka tabbatar da wannan abun. Misali, rubutu huɗu kenan ko? Lauhil Mahfuz, mutum yana cikin mahaifiya, Lailatul Qadr, sai kuma na rana. Malamai suna kiransu taqdirul asli, shine taqdirul asli, ta ƙaddaran asali kenan na Lauhil Mahfuz. Sai taqdirul bashari, wannan shine ƙaddara wanda ake rubutawa mutum yana cikin mahaifiya. Sai taqdirul ami, ƙaddarar shekara, wa taqdirul yaumi, sai ƙaddara na rana. Waɗannan su ne ƙaddarori guda huɗu wanda idan mutum ya fahimce su, ina ga ya ɗan samu sassauci wajen fahimtar ƙaddara, wani ba zai zo ya shashantar da shi ba. Bari bayyana mana su yadda za mu iya fahimta. Na Lauhin Mahfuz dai gaba ɗaya komi na rubuce, ba wanda yake da access da wannan sai Allah mai girma da ɗaukaka. Shi wannan mala'ikan, kamar yadda na faɗa, an ba shi waɗannan abubuwa guda huɗun ne daidai yadda ya sani. Misali, bari in ba mu ɗan wani misali da waɗanda suke 'yan IT sun san irin conditional if ɗin nan, if this that, idan kaza kaza, in an yi kaza kaza. Misali, an ba mala'ika waɗannan abubuwa guda hudun. Bari ba da misali, kamar yanzu a ce wane kaza zai mutu, ajalin shi an rubuta zai mutu a shekara ta 2025, 2025 kenan misali, a watan azumi, misali 1446, zai mutu a watan azumi 1446. Haka shi mala'ikan aka bashi ya rubuta, kuma yana nan a rubuce a Lauhin Mahfuz ɗin. To sai ya kasance shekarar da ta gabata Allah ya sa ya riski daren Lailatul Qadr. Shi mala'ika ya rubuta zai mutu a 2025, haka ya rubuta. To shekarar da ta gabata sai ya kasance ya riski Lailatul Qadr, sai ya roƙi Allah, ya Allah ka tsawaita min rai in tsawon ran alkhairi ne a gare ni, sannan ka bani ikon yin aikin alkhairi. Sai Allah ya amsa addu'a. Da ya amsa, sai Allah ya ɗaga mutuwar tashi daga 2025 ɗin zuwa wani lokaci, amma fa bai shafi abin da yake Lauhil Mahfuz ba. So a Lauhil Mahfuz ɗin yana nan a rubuce cewa a shekarar 1445, watan azumi na bara kenan, na wancan shekaran ba wannan ba, zai yi addu'a tunda zai mutu a 2025, zai yi addu'an tsawon rai. Yana nan a rubuce a Lauhil Mahfuz. Ina ba mu misali ne, walillahi al-mathalul a'la, Allah kuma ya sa a fahimta.
Zai yi addu'a, to idan ya yi addu'an za a ƙara mishi. To shi wancan mala'ikan ya rubuta 2025, yanzu ya yi addu'a, Allah ya ce za a ƙara, so conditional if kenan. Sai aka yi extending mishi zuwa misali 2027. So kun ga an canza taqdirul bashari, amma fa bai yi affecting taqdirul asli ba. An canza ƙaddaran da aka rubuta yana cikin mahaifiyar shi, amma bai shafi abin da yake taqdirul asli, Lauhil Mahfuz ba. Yana nan a rubuce a Lauhil Mahfuz kan cewa zai yi addu'a, so za a canza wannan da aka rubuta da yake cikin mahaifiyar shi. Sai wannan shekarar watakila yana zama a wata ƙasa ne, ya shekara da shekaru bai dawo ba, bai ga iyayen shi ba, bai ga 'yan uwan shi ba. Sai Allah ya ba shi iko ya zo ya ziyarci 'yan uwan shi, ya sada zumunci. To hadisi kuma ya tabbatar cewa wanda ya sada zumunci, Allah yana ƙara mishi tsawon rai. You can take it literal and you can take it, what do you call it, technical. Za ka iya ɗaukan shi a literal ma'anar cewa za a yi extending tsawon rayuwar shi. Za ka kuma iya ɗaukan technical ma'anar cewa metaphorically ake nufi, zai samu albarka na rayuwar shi, kamar yadda malamai suka yi bayanin hadisin. To ya ziyarci iyayen shi, ya ziyarci 'yan uwan shi. To Allah kuma ya yi alkawari ta bakin annabin shi cewa duk wanda ya sada zumunci, Allah zai haɓaka arzikin shi, zai yawaita mishi arziki, sannan zai ƙara mishi tsawon rai. To zai mutu a 2027. An yi extending from 2025 now to 2027. Now he's done something that would extend his life the more. Za a ƙara mishi tsawon rai saboda sada zumunci da yi. Yana sada zumuncin nan, tunda now 2027 ne, sai Allah ya ce tunda na yi alkawari, a ƙara mishi zuwa 2037. But bai shafi abin da yake Lauhil Mahfuz ba fa. Yana nan a rubuce a Lauhil Mahfuz ɗin kan cewa zai yi addu'a, zai kuma sada zumunci. Duk waɗannan za su ɗaga daga 2025 zuwa 2037, zuwa 2027, sannan zuwa 2037. So kun ga an canza taqdirul ami kenan, an canza na daren Lailatul Qadr na 2027 ɗin da aka yi extending. So kun ga taqdirul bashari ya canzu, taqdirul ami ya canzu, amma bai shafi abin da ke taqdirul asli ba. Yana tafiya ne daidai tsarin yadda taqdirul asli yake. Sai taqdirul yaumi. Taqdirul yaumi kuma shine abin da Allah maɗaukin sarki ya kaddara zai faru a rana. A namu ranan fa ake magana, ba ranar Allah ba, saboda rana ɗaya a wurin Allah, yini ɗaya a wurin Allah mai girma da ɗaukaka, kamar yadda na faɗa mana, ayoyi sun zo guda biyu, ɗaya ya ce kimanin shekara 1000 naku ne, ɗayan kuma kimanin shekara 50,000. Malamai da suke bayani suka ce idan muna raye a nan duniya, sai mu ɗauki misali na shekara 1000 a namu. When it relates to abin da ya shafi ranar lahira kuma da kuma al'amuran da suka shafi ranar kiyama, sai mu ɗauki shekara 50,000 ɗin. To yanzu idan muka ɗauki na farkon, yini ɗaya a wurin Allah kimanin shekara 1000 namu ne. Idan za mu fahimci wannan fa, sai mu gane cewa yanzu barin Annabi sallallahu alaihi wasallam nan duniyar izuwa yau shekara 1446, ba a yi kwana biyu ba a wurin Allah, ba a yi yini biyu ba a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Misali kenan. In kuma 50,000 ne, sai ka sake calculation ɗin ka gani. So taqdirul yaumi with regards to yadda al'amura ke tafiya a rana yau misali, sai ya ƙara addu'a daga 2027, sai ya roƙi Allah, ya Allah, ina fama da misali ƙuntatan lokaci, al'amuran da nake tafiyarwa na rayuwa na lokaci ya mun kaɗan, ya Allah, ina roƙon ka sa albarka a lokacina. Sai Allah maɗaukin sarki ya sa mishi albarka a lokacin nashi, sannan kuma ya ƙara mishi tsawon rai saboda addu'ar da ya yi. Ko kuma misali wata masifa ce za ta faɗo mishi a ranar, sai ya yi addu'a, ya Allah, ka kiyaye ni daga duk wata masifa da za ta sauka a kaina. Tana saukowa, addu'ar sai ta haura, Sai suka haɗu, sai suka ta yaƙi kamar yadda Annabi ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam. So kun ji ginshiki na biyu kenan wanda ya zama wajibi a gare mu mu fahimta sannan mu yadda, shi zai tabbatar da mun yadda da kaddara, shine cewa komi na nan a rubuce. Lauhil Mahfuz, muna cikin mahaifiyarmu, Lailatul Qadr da kuma na rana, duk yana nan a rubuce. Sai abu na uku, mashi'a. Wannan kuma shine iko da ƙarfi na Allah maɗaukin sarki, ƙuduran Allah na tabbatar da al'amura. Duk abin da ke faruwa wallahi sai Allah ya tabbatar, ko kuma sai Allah ya yi nufin abin ya faru sannan abin yake faruwa. Mun karanta aya aya wa ma tasha'una illa ay yasha Allah. Ba yadda za a yi ku nufi yin wani abu face sai Allah ya tabbatar da nufin shi akan abin sannan abin ya faru. Ƙarƙashin shi mashi'a ɗin, ita mashi'a ɗin akwai abin da muke kira irada. Iradar ta kasu kashi biyu, kauniya da shar'iyya. In an zurfafa bayanan suna da ɗan faɗi, amma dai ka yadda cewa ba abin da ke faruwa sai Allah ya yi nufin abin ya faru. Wannan ita ce ginshiki na uku na ƙaddara wanda ya zama wajibi akan kowa ya yadda da ita. Sai ginshiki na huɗu, ita ce ka yarda cewa duk abin da ke faruwa a duniyan nan halitta ne na Allah. Wallahu khalaqakum, Allah shine ya halicce ku, wa ma ta'malun, da kuma abin da kuke aikatawa. Ga malam yana ta rubutu, rubutun da yake yin nan halittan Allah ne. Yanzu magana da nake halittar Allah ce. Duk wani abu da muke gani halitta ne banda Ƙur'ani. Ƙur'ani ba halitta ba ne. Ƙur'ani siffa ce daga cikin siffofin Allah mai girma da ɗaukaka. Ƙur'ani siffa ne. Idan ka ce ƙur'ani halitta ne kuma an shiga wani babi ne. Bari ɗan bayyana mana saboda mu fahimta. A lokacin da za ka ce ƙur'ani halitta ne ba siffar Allah ba, to ka kore ma Allah magana gabanin halittan ƙur'ani in ka ɗauka a matsayin halitta ne. Shi kuma Allah dama tun asali yana magana. To ƙur'ani maganar Allah ne. Idan ka ce halitta ne, to an yi lokacin da Allah bai magana kenan. Kaga wannan ba ƙaramin saƙo ba ne. So ba a kore ma Allah siffar shi. So ƙur'ani ba halitta ba ne. To yanzu tambayar a nan, karatun da nake na Alƙur'ani, me za mu ce? Kalmomin da suke fita na ƙur'anin su waɗannan ba halitta ba ne, amma muryata halitta ne. Nan za mu iya bambancewa. Ban sani ba ko an fahimta, Allah ya sa mun fahimta. To duk wani abu da muke gani ke faruwa a duniya halittan Allah ne, da alkhairi da sharri. Sai dai ladabi, ba za mu danganta sharri ga Allah mai girma da ɗaukaka ba. Ba za a taɓa danganta sharri ga Allah mai girma da ɗaukaka ba. In muka duba Alƙur'ani duk za mu ga misalai na annabawa. Bari fara mana daga Suratul Kahf. Za mu iya tuna labarin Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Khidr lokacin da suka kama hanya za su yi tafiya. Da ya fasa jirgin ruwan nan, fasa jirgin ruwa alheri ne ko sharri? Alheri ne ko sharri? Sharri ne ko? To kun ji ansan da ya ba Annabi Musa, yake cewa fa'arattu an a'ibaha, na yi nufin mata aibi. In Allah bai yi nufi ba zai iya fasawa? Fasawan ma halittar Allah ce. Amma tun da sharri ne sai kaji bai danganta abin ga Allah mai girma ɗaukaka ba. Kashe yaro da ya yi sharri ne ko alkhairi? Ƙat'an mun san sharri ne. To amma bai danganta zuwa ga Allah ba. Sai ya ce na kashe shi ne domin zai zama matsala ne, ana tsoron zai zama matsala ga iyayen shi, ana kuma fatan Allah ya ba su wanda zai zama mafi alheri a gare su. Kai mu koma labarin Annabi Ibrahim ma. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya zo yake gardama da mutanen shi, me ya ce musu? Yake cewa Allah shi ne ya halicce ni, allazi khalaqani, shi ya halicce ni sannan ya shiryar da ni, ya bani abinci ya kuma bani abin sha, yake rayar da ni. Da ya zo wajen rashin lafiya me ya ce? Ya ce wa idza maridtu, a lokacin da rashin lafiya ya same ni, Shi yake bani lafiya. Amma rashin lafiyan wa ya ɗaura mishi? To kun ga ladabi ga Allah mai girma ɗaukaka, Annabi Ibrahim bai danganta rashin lafiyan ko sharrin zuwa ga Allah ba. Sai ya ce a lokacin da zan samu rashin lafiya, shi yake warkar da ni. Mu koma zuwa ga labarin shi a Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Addu'ar da yake, me yake cewa da ya zo addu'an nan? Wa zai tuna mana addu'an da ya yi? Anni masaniya durru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, rashin lafiya ya same ni, wa anta arhamur rahimin, kai kuma ka kasance kai ne mafi rahama a cikin masu yin rahama. Bai danganta rashin lafiyan cewa daga Allah ba ne. Saboda me? Saboda ladabi. Saboda haka ba a danganta sharri zuwa ga Allah, duk da mun san cewa komi bai faruwa sai da iko da izinin Allah. Kuma kamar yadda muka faɗa, dole ka yadda ka ƙudurta a ranka, idan ka tabbatar cewa ka yadda da ƙaddara, duk wani abu da ke faruwa halittan Allah mai girma ɗaukaka ne. Saboda haka duk abin da muke halitta ne na Allah, amma kamar yadda na faɗa, ba za ka danganta sharri ga Allah ba, sai dai alkhairi. To idan ka yadda da waɗannan abubuwa guda huɗu, na farko ilimin Allah, na biyu komi na rubuce, na uku nufi na Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ta ma na son ɗan yi magana akan ta, duk da ina ga kamar ya kamata in yi. Akwai kuskure da muke a Hausance wanda ina tunanin ya kamata mu gyara. So da yawa za ka ji idan mutum zai yi abu gobe, sai ya ce in Allah ya so zan yi kaza. Ko muna faɗan haka ai, in Allah ya so. Idan na ce ina son abu, me yake nufi? In na ce ina son abu, it means na yarda da abin ne. To in ka ce in Allah ya so zan yi kaza, kana da tabbacin abin da za ka yin Allah yana son abin? Kana da tabbaci? Misali, chatting da muke yi, kar ka damu, gobe insha Allah, gobe in Allah ya so za mu yi chatting. A chat ɗin kuma misali gulma za ku yi. Allah yana son gulma? To me gyaran da ya kamata mu yi? In za mu faɗa da Hausa, sai dai mu ce in Allah ya yi nufi, shikenan ka kuɓuta. In kuma ka faɗa da Larabci, insha Allah, wadda ita tafi sauƙi ma, insha Allah, idan Allah ya yi nufi. Domin mu gane, kamar yadda na faɗa, akwai ƙarƙashin mashi'a ɗin, nufin Allah, akwai irada. Akwai irada kauniya, akwai irada shar'iyya. Irada kauniya ya shafi kaun ne, halittun Allah, abinda baka isa ka canza ba, kamar yadda yanzu dare dare ne, ka isa ka canza ka maida shi yini? Baka isa ba. Fitowar rana da sauransu, ruwan sama da aka yi ɗazu, duk wannan Allah maɗaukin sarki kauniya ne, ba wanda ya isa ya canza su. Irada, in an ce irada kuma ana nufin abin da ya yi nufi shi subhanahu wata'ala, abin da yake so ya wakana ko kuma ya ƙaddara cewa zai faru. Irada kauniya kenan, ba mu da iko akan waɗannan. Sai irada shar'iyya. Irada shar'iyya ita kuma tana nufin abin da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta wa bayi, amma sai ya ba su zaɓi su yi ko kar su yi. Kamar yanzu da muka zo muka yi sallah, wani yana nan ya ji kiran sallah amma bai zo ba. Me yasa? Saboda shi kawai ya ga ba zai yi a lokacin ba, misali. Amma shi abin da Allah ya so shine a yi a masallaci, a yi a kan lokaci. Sai shi ya zaɓi cewa ba zai yi a masallaci ba, ba kuma zai yi a lokaci ba. Allah yana da ikon ya tursasa shi, amma sai ya ba shi zaɓi. Irada shar'iyya kenan. Shari'a ce Allah maɗaukin sarki ya shar'anta wa bayi, amma sai ya ba su zaɓi su yi ko kar su yi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. An shiryar da su tafarki guda biyu, in sun ga dama su zama shakiran, suna godiya, wa imma kafura, in sun ga dama kuma su ƙi, su kafirce ma ni'imar Allah. To wannan abubuwa guda hudun, kamar yadda na faɗa, ilimin Allah, rubutu, nufin Allah da kuma halitta. To in mutum ya yadda da waɗannan, to ya yadda da ƙaddara. To akwai tambaya su da yawa da zaka ji mutane suna yi, ko kuma ba lallai su fito su Bayyana tambayar ba, dan suna ganin akwai kuskure. Tunda Allah maɗaukin sarki ya umarci alƙalami da rubuta duk abin da zai faru, to ai komi zai wakana kawai, to ba sai in koma in yi zamana ba. In Allah ya yi nufin ni ɗan aljanna ne, shikenan. In kuma ɗan wuta Allah ya yi nufin wane kaza ɗan wuta ne, shikenan. Fa fi mal amal. So da yawa wannan tunanin kan zo mana, wani lokaci shaiɗan ne yake kawowa, wani lokaci kuma zurfin tunani ne ke kawo hakan. To ba a kanka aka fara ba, ba a kaina aka fara ba. Hadisi ya tabbata, hadisin Ali bin Abi Talib, Imamul Bukhari ma ya kawo hadisin, Muslim ma ya kawo hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana an je binne wani sahabi, sai ya riƙe sanda yana kamar wasa da sandan, yana dai riƙe da sandan. Sai annabi yake magana kan ƙaddara da sauransu. Sai wani sahabi yake cewa, to tunda Allah ya ƙaddara komi, dan wuta zai shiga wuta, dan aljanna zai shiga aljanna, to dan me yasa za mu tsaya mu yi ta aiki? Fa fi mal amal, ina dalilin aikin ya Rasulullah? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ansa, ansar da za ta ansa mana wannan tambayar mu ma. Me ansar? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ka gani an halicce shi ne yana kuma bin daidai tafarkin da zai kai shi inda aka halicce shi zuwa gare ta. Me yake nufi a nan? Idan kaga kana sallah, to an yi nufin kai ɗan aljanna ne idan ka ci gaba da bin tafarkin. Idan kuma kaga ka bi bin tafarkin, to ka kama wani tafarkin ne fa na daban, sai ka yi maza ka gyara. A nan still zan kawo misali na wasu kaso da ake na ƙaddara. Akwai ƙaddara da ake ce mata mughram, akwai kuma ƙaddara mu'allaq. Ƙaddara mughram ita ce ƙaddarar da ba ta taɓa canzawa. Misali inda iyayen da suka haifi mutum ko kuma inda aka haifi mutum, wannan na nan a tabbace, baka isa ka canza ba. Mu'allaq kuma ita ta ta'allaka ne da wani abu. Wani malami yake ba da misali da za ta kama hankalin mutane dangane da mughram da kuma mu'allaq. Ya ba da labarin ko kissan Sayyidina Ali, wani abu da ya taɓa faruwa da shi. Yana tafiya sai lokacin sallah yayi, sai ya ce bari ya tsaya yayi sallah a masallaci. Ya tsaya ya sauka daga abin hawan shi, sai ya yi tunanin to tun da fa ana buƙatan security, zai iya yiwuwa wani ya zo ya sace min dabban nan ko kuma ya sace min siddi. Sai ya ga wani mutum a bakin masallacin ya riga da ya yi sallah, sai ya ce da Allah ga dabba ka ɗan kula min da ita har in fito. Sayyidina Ali ya shiga masallaci ya yi sallah. Yana idar da sallah ya kama hanya zai fito, sai ya ware wasu 'yan kuɗaɗe domin ya ba ma wannan bawan Allah da ya kula mishi da dabbar shi. Yana fita abun mamaki sai ya ga an sace siddin. To ba yadda za a iya hawa abin hawar ya yi tafiya, don zai ji mishi ciwo, don tafiya mai nisa ne. Sai ya ce to bari ya je kasuwa ya sayo sabon siddi. Ko da ya je kasuwa sai ya samu wani yana sai da abubuwa ne da suka shafi su siddi da su linzami da sauransu. Sai ya ce mishi ina son siddi mai kama mai sunfi kaza saboda girman dabbar da yake amfani da ita. Ya ce ina son siddi mai girma kaza saboda dabbar. Sai ce ah, ai ko kaga yanzu aka kawo min siddi daidai kimanin abin da kake so. Sai ce to kawo. Yana kawowa sai na Ali yana gani sai ya gane ai wannan siddin shi ne. Sai ce ah, to ai siddin da aka sace min gata a gabanka. Sai ce kai, in fa za ka saya ka saya. Sai ce eh zan saya, in saya ne zan saya, amma ina so ka faɗa min tsakani da Allah ya aka yi ka same ta. Ya ce wani ya kawo ya sayar min ba da jimawa ba. Ya ce nawa ya saida maka? Duk kuɗin da ka faɗa zan saya, amma a nawa ya sayar maka? Sai ya ce ya sayar min a dinari 10 ne. Sai na Ali ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya yi niyyar bashi kenan lokacin da ya fito daga masallacin.
Kun ga taqdirul mughram shine shi wannan da ya saci siddin dama zai samu dinari 10 a ranar. Amma mu'allaq fa, hanyar da zai same ta, imma shakiran wa imma kafura, ko ya same ta ta halal ko ya same ta ta haram. To sai ya zaɓi ya same ta ta haram. Don haka ka gane duk abin da Allah ya rubuta naka ne, ba yadda za a yi ba za ka samu abin nan ba. Amma ya danganci ta yaya kake so ka samu abin, ta halal ko ta haram. Duk abin da ya same ka na alkhairi ko na sharri dama yana rubuce cewa zai same ka. Amma yaya ka rungume abin? Ka rungume shi ka yi haƙuri, ko ka tsaya kana ta complain, kana ta ihu, kana ta kuka? Idan ka yi haƙuri to fa ni'ma. Sai hadisin Suhaib bin Sinan ar-Rumi ta tabbata a kanka. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Muslim ya kawo, yake cewa ajaban li amril mu'min, al'amarin mumini abin al'ajabi ne, abin mamaki ne, abin sha'awa ne. Yace inna amrahu kullahu lahu khair, wallahi duk wani abu gare shi in dai mumini ne alheri ne. Sai Annabi ya faɗi wata magana wacce take da matuƙar daraja da ƙima, wanda duk wani mumini ya kamata ya rungumi ya kuma ji daɗin waɗannan kalmomi. Ya ce wa laisa zalika li ahadin illa lil mu'min, hakan ba ta tabbatuwa sai ga mumini. Mumini a nan malamai da suke sharhin hadisi wani ya kawo yake cewa al-mu'min a nan ai ana nufin wanda ya imani da dukkan abubuwa da Allah ya tabbatar da mu yi imani da su. Mafi girma daga cikinsu shine imani da ƙaddara, kan cewa komi yana tafiya ne akan tsarin da Allah maɗaukin sarki ya rubuta. Sai ce in asabatu sarra, idan abin farin ciki ya same shi, shakar, sai ya gode wa Allah, in ma shakiran kenan. Wa in asabatu darra, idan abin da bai so ya same shi, sabar, sai ya haƙuri, fa kana khairan la, dukkanin su biyun sai su zamo alkhairi a gare shi. To amma wanda ba mumini ba kuma shi ihu zai ta yi, in abin alheri ya same shi ya ta girman kai. Allah yake gaya mana ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, ya ce babu wani abu da zai same ku, da zai samu duniya, da zai samu ƙasa ko duniyar ko kuma kukanku, face an riga da an rubuta a cikin littafi. Sai Allah ya ce likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Allah ya faɗa mana dalilin da ya sa ya faɗa mana wannan, ya ce saboda kar ku tsaya kuna kuka ko ku gagara haƙuri na abin da ya same ku, ko kuma ku zo kuna girman kai kuna alfahari da wani abin alheri da ya same ku, kuna ganin cewa wayanku ne muku. To zaɓi ya rage gare mu, tunda komi na rubuce ba shi ke nufin mu je mu kwanta ba. Akwai mughram, abin da dama yana nan a rubucen hakan zai faru, amma akwai kuma mu'allaq, ya ta'allaka da wani ɗabi'a da za mu yi ko wani aiki da za mu yi. Kamar yadda dukkaninmu mun san cewa ba za mu samu kuɗi ba sai mun tashi mun nema. To haka ita ma aljanna fa ba za ka same ta ba sai ka tashi ka nema. Ni'imar Allah ba za ka same ta ba fa sai ka roƙe shi, sai ka yi mishi ɗa'a. Idan kaga kana samu kana saba mishi kuma idraji ne wannan. Kiwon ragon layya ake yi, ba an kusa layya ba, za ka sayi ragonka ka ta kiwo ya zama ƙato, ya zama ƙuda mai girma don ka yanka ka ci nama. To in kaga kana saɓan Allah sannan Allah na baka, to kiwon ragon layya ne, istidraji ne. Wallahi lokaci kawai Allah yake ba mutum. Don haka mu yi imani da ƙaddara. Imaninmu da ƙaddara shi zai sauwaƙa mana rayuwarmu gaba ɗaya. Kasancewa duk abin da ya same ka na nan a rubuce. Allah ya faɗa mana ai, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sai Allah ya ce me? Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wallahi sai na jarabce ku, dukiya, 'ya'ya, duk wani abu da kake tunani na jin daɗi sai ka samu jaraba, sai ka fuskanci jarabawa. Amma me ake so daga gare ka? Ka yi haƙuri. In ka yi haƙuri shikenan sai komai ya wuce. Amma in ka tsaya kana ihu, kana ta complain, to me mutum zai maka? Ɗan adam wanda shi ma yana da matsala, ka je ka same shi kana kukan matsalan ka, shi kanshi yana da matsala.
To ku koma wajen kowa mana, wanda ke da kowa da komi, shine Allah mai girma da ɗaukaka. Zan rufe da maganar da malamai suke yi, suke cewa kada ka yi amfani da ƙaddara wajen justifying aikin gaba, future action. Rather, ka yi amfani da ƙaddara wajen yi wa kanka jaje na wani abu da baka so da ya same ka a baya. Zan maimaita: kada ka yi amfani da ƙaddara wajen justifying aikin da za ka yi a gaba, ka ce ai in Allah ya ƙaddara zan yi kaza. A'a, ka yi aikin da za ka yi. Rather, ka yi amfani da ƙaddara wajen consoling kanka, ba kanka haƙuri. Abu kaza ya faru shekara 1 da suka wuce, dama Allah ya ƙaddara hakan zai faru, shi kenan, an wuce wurin. To wannan shi zai tabbatar da kayi imani da ƙaddara. Ina roƙo Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da na faɗa, ya yafe mun kurakurai da na yi, sannan kuma ya ma kankare daga tunanin, sannan kuma ya sa aljanna ita ce makomar. Da wannan nake ce da mu subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.